Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Ana mustajisun bika ya Rasulullah, ana mustajisun bika ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Hadiyatan minni ilayka ya Rasulullah. A yan uwa, kwana biyu an ji mu shiru, sai dai a muna huwa yanayi ne na ayyuka, amma insha Allahu yanzu mun dawo za mu ci gaba da ba da sirrika insha Allahu alfarmar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, yau ma almajirinku ne sirrin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Sakamakon jama'a suna ta muna ƙorafe-ƙorafe akan abin da ya shafi jifa, taɓa maƙiyi. Idan har maƙiyi ya dame ka ya dame ka, ko kuma kuna guri kuna taro, to amma maƙiyi sai ya saka ka gaba. Ko kuma a'a, mace ce take zaune da kishiya, ita kishiyar sai ta saka ta gaba, take so sai ta ga bayanta. To ki mata wannan aikin, ko kuma kai idan kai namiji ne kai mata wannan aikin, kai mishi wannan aikin. Insha Allahu idan har maƙiyi ne, to in dai yana buƙata ma ya ga bayan ka ne, to insha Allahu kafin hutowar rana da faɗuwa za ka ga bayansa. Garanti insha Allahu alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri mujarrabi ne. Duk wanda ya yi zai wa Allah godiya, mu kuma zai muna addu'a. Idan ma kuna taro ne a wani guri, taron maulidi ko kuma taron karatu haka, amma wa'ansu maƙiya suka saka ku gaba, to insha Allahu za ku iya buga musu wannan sirrin a kansu, kuma za ku ga abin mamaki alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana nemowa turaren Binta Haruta wa Maruta da kashin baƙar akuya. Idan ka samo wannan, kun ga dai ga nan yadda hayaƙin nan yake tashi a ciki, to an zuba turaren ne da kashin, gashi nan ta gefen nan za ku kalli ya lulluɓe wani garwashin, ga hayaƙi nan yana tashi. To insha Allahu idan mutum zai aiwatar da aikin nan, sai ya zauna ya ajiye wutar a gabansa. Idan ka zuba kayan baƙar akuyan nan, sai ka zuba turaren Binta Haruta wa Marutan, hayaƙi zai tashi. Sai ka fara wurdin tabbatiyada, ana yin ta 1111. Alam tara kaifa 1111 tsawon kwana 3. Idan ka gama sai ka nemi taure baƙi sai ka yanka. To insha Allahu komin tsaurin kan wannan maƙiyin, wallahi sai ya gane kuransa. Ko mai mulki ne ya dame ku a guri, kumar wannan aikin ka ga ikon Allah. Idan kuma ba za a samu baƙin taure ba, to za a nemi zakaru guda bakwai manya-manya baƙaƙe. Manya-manya baƙaƙe sai a yanka. Sabili da mutum kar ya yarda ya aikin jifa bai da dafa'i, kar ya yarda kuma ya aikin jifa ba sadaka, zai gane kuransa. Shi da ya aikin shi ne zai gane kuransa. Sai mai magana ni ne Sirrin Rasulullah wanda aka fi sani da mai turakar Yasin. Lambar wayata ita ce 07019971898. 07019971898. Insha Allah wannan sirri duk wanda ya jarraba zai wa Allah godiya. Wannan sirri dai mujarrabi ne. Dan gashi nan ma duk wanda ya gani gashi nan kamar yadda na kwatanta. Insha Allahu an yi aikin ne aka ɗauki hoton wannan. Insha Allahu alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a jarraba a gani. Kuma sannan muna ƙara sanar da jama'a duk wanda ya ji ya sharing zuwa ga 'yan uwa sabida a amfana.
Da wa'ansu sukan cewa idan suka ba da sirri to kawai iya group ɗin, a'a, mu kawai a yi sharing a zuwa 'yan uwa, kowa ya amfana. Kuma yana daga cikin izinin aikin ma a tura wa jama'a al'umma saboda su amfana, sannan a yi wa Annabi salati. Yawwa, saboda wannan sirri ba ɗan ƙarami ba ne. Muna kowa fatan alkhairi. Allah ya mana jagora.